Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan na Gidan Magajiya mallakar Ummu Yasmin. Ko dai kar ku manta ku ci gaba da yi mana subscribe, wato ku danna alamar ƙararrawa. Ku yi mana like and sharing, haka zalika ku haɗa da comment ɗinku domin bayyana ra'ayoyinku. Ni ce dai taku kamar kullum, Shamsiya Salihu Sharif. Bismillahirrahmanirrahim. Gidan Magajiya. Babi na 16. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji ƙawar Aisha tana cewa, "Aisha, Allah ya ganar da keke da mahaifiyarki, idanuwanku ya rufe, kun kasa ganin gaskiyar Asif. Kun kasa ganewa Asif gwarzo ne a cikin mazaje." Tana kaiwa nan ta fita, suka sheƙe da dariya suka tafa. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora da izinin Allah. Kano ta Dabo Tumbin Giwa, NNDC Quarters, ƙarfe 9 na dare. Don Allah Asif, ka bani address ɗin gidansu. Idan ba za ka raka ni ba, I will go alone. Tamkar Muzaffar da dutse yake magana domin ci gaba da aikinsa Asif ya a cikin laptop ɗinsa. A zahiri kenan, amma a baɗini shi kaɗai ya san irin bugun da zuciyar shi take yi masa. Yi yake yana danna keyboard ɗin laptop ɗin, amma bai san me yake rubutawa ba. Ji yayi kunnuwansa sun toshe, babu abin da yake ji sai maganar Muzaffar. Ina zai saka kansa in hakan ta faru? Shi kawai ko wane ne ma ya aure ta, amma banda Muzaffar. Ko menene dalili? Wata zuciya ta tambaye shi. I don't know. Shi ma bai sani ba. Amma duk wani bugu da zuciyarsa yake yi tare da tunaninta yake yi. Menene dalili? Anya kuwa ba ɗaukar fansan abin da ya mata za ta yi ba? ‘Yan aljanna, me ke shirin faruwa? Ku bayyana min a comment section. Asif, tunanin me kake yi? Ko dai kana shawara ne ka raka ni ko kar ka raka ni? Don girman Allah ka raka ni, ka taimaka min ka ceci rayuwata. Ka san kuwa saboda ita na bar Abuja na taho nan? Da yashi Asif yayi, amma ina, baya ji baya ganin komai. Dafa bango ya rumtsa idanuwansa ya ce, "Please Muzaffar, ka fita, hutawa nake so na yi, magana ka tana damuna." Muzaffar ne ya ce, "Asif, kana son Falmata amma kafiyarka ta hana ka ka gane. In za ka farka ka farka, wallahi ina guje maka ran da za ka yi waye gari a ce ta yi aure. Lokaci ya ƙure maka, babu damar mai da hannun agogo baya." Fita ya daga ɗakin ya bar Muzaffar a tsaye da sakakken baki yana mamakin hali irin na Asif. Ga gaskiya nan amma kirikiri yana ƙoƙarin ƙaryata zuciyarsa da hana ta abin da take so. Bin bayansa ya samun sa ya zaune a kan kujera ya dafa kansa da hannuwansa biyu. Zama ya a kusa da shi ya ce, "Asif." A fusace Asif ya tashi ya ce, "Kai, ba za ka mai da ni ɗan iska ba. Wace budurwa ce za a je mata ƙarfe 9 ta fito in dai tana da makwaɓi?" Ajiyar zuciya Muzaffar ya domin ganin ya sauko, bai yi tunanin abin da zai fito daga bakinsa ba kenan ya ce, "Eh, na ji, mu tafi, in bata fito ba shikenan, sai mu bari gobe sai mu je, amma fa." Saurin taron numfashinsa Asif ya ce, "Wallahi kana magana na fasa zuwa. Yi haƙuri oga, mu je." Harara ya banka mai ya shiga bedroom ɗinsa. Jiransa Muzaffar ya ta yi har ya ƙosa, kamar an ce ya ɗago kansa daidai da fitowar Asif ɗin. Sanye yake da riga red color da wando black. Kana rigar kuma 'yar gidan Tom Ford haɗe da facing cap black color. Kana ya saka face mask. Dariya abin ya so ya bawa Muzaffar amma sai ya maze. Ɗaukar key ɗin mota ya fita, binsa a bayan Muzaffar ya har suka isa gun da ya ajiye motarsa. Allah ya taimake su Hajiya bata ga fitowarsu ba, domin da ta gansu tsare su za ta yi da zance. Wajen direba Muzaffar ya shiga, Asif ya zauna gurin mai zaman banza. Ko me ya tuna? Har ya shiga ya fito ya dawo gaba, wayarsa ya fito da ita yana ɗan danne-danne. Alamar wani abu mai muhimmanci yake yi. Sai da suka fara hawa kan titi tukunna Muzaffar ya ce, "Oga, Allah ya ja da ran oga, mun hau titi fa, yanzu ina za mu?" Ba tare da ya ɗago ba ya ce, "Oh, kai daman baka sani ba shine ka jawo ni?" Muzaffar ne ya ce, "Daman address ɗin da su Habib suka turo maka, da shi za mu, ni ban sani ba ranka ya daɗe oga." "Ok, mu je unguwar sai ka tambaya." Bai ce mai ƙala ba, ya ci gaba da tafiya har suka iso asibitin Murtala. Ci gaba ya da tafiya har suka iso ƙofar mata, bai yi magana ba ya fito. Wasu mutane ne zaune suna sai da mai a bakin titi, sallama ya yi musu. Amsawa suka yi, sannan ya ce musu, "Don Allah tambaya nake yi." Wani wanda yake gyara jarkan mansa ne ya ce, "Allah ya sa mun sani." "Amin, gidan Magajiya nake nema." Da sauri wani ya ce, "Kaga wannan shagon? To in kuka miƙe za ku ga wani gida ƙofarsa a cire da mutane, to nan ne gidan." Godiya ya musu ya juya baya, yana ji wani yana cewa, "Tab, yau Magajiya ta ɗebo ruwan dafa kanta, jar uban can. Anya kuwa ba mutanen da suka kama ta ba ne suka dawo?" Juyawa ya buɗe mota ya shiga, suna ta cece kuce ko kallon arziki bai musu ba. Shi abin nasa ma dariya yake basa.
Gudun samun matsala sai ya danne ya tada motar suka ci gaba da tafiya suka shiga layi. Ya gane gidan tun daga nesa, a kusa da ƙofar gidan ya yi fakin ya ce, "Oga, mun zo fa." Sai a lokacin Asif ya ɗago kai ya ce, "Ka fita mana koko dole sai na raka ka?" Ajiyar zuciya Muzaffar ya sauke kana ya ce, "Asif, kai fa na kawo gurinta." Da sauri ya ɗago daidai da saukar Magajiya daga kan mashin sanye take cikin doguwar riga mai haɗe da mayafi. Amma mayafin bata rufa ba, yana kafaɗarta. Sai hular cetali da ta saka ta rataya ta. Shiga cikin gidan za ta yi, mai mashin ɗin ya kashe mashin ɗin nasa da sauri ya tara ƙofar. Da sauri Muzaffar ya kalli inda Asif yake kallo, da yake unguwar da wadatar haske ko ina da ƙwan lantarki. Su kuma ba a iya ganin su saboda motar tinted ce. Asif ne ya ce, "Malam, in baka da abin yi ina da shi." "Asif, kamar fa faɗa suke yi da mai mashin ɗin nan," cewar Muzaffar. "A adam ba suke dalla can ka ja mun bar gurin nan. Wallahi bana ƙaunar ganin mata marasa kamun kai, jibe ta." Muzaffar ne ya ce, "Haba Asif, shigar da ta yi gaba ɗaya ba shigar banza ba ce. Mai ta na rashin kamun kai, hawa mashin ɗin da ta yi? Ko kuwa faɗan da suke da mai mashin ɗin? Ka san menene ya haɗa su? Wataƙila ita ce da gaskiya ko shi ne." Banza Asif ya yi mai ya ɓalla murfin motar ya fita, yana ƙarasawa ta ɗaga hannu ta mari mai mashin ɗin kana ta ce, "Na rantse da girman Allah wannan kaɗan ka gani na yi maka. Har ni zaka kawo maganar banza? Na yi maka kama da waɗannan 'yan matan ne? Saboda tsabar rainin hankali na ce ka kawo ni gida zan baka 1,000 saboda ƙarfe 10 ta yi an saka doka? Shine za ka yi amfani da wannan damar ka ce min 2,500? Ka ba a hankali, wallahi ba ƙaramin aiki na ba ne in ce zan bazar da kai ba. Kika mare ni?" Juyowa ta ta kalli Asif cikin tsiwa ta ce, "Malam, lafiya ka zo ka tsaya mana? Wallahi ko me zaka ce ba zan bayar ba. 1,000 zan bashi tun daga Zurat. Ya ɗauko ni na ce 1,000 zan bashi, yanzu kuma sai ka ce 2,500? Banda uwar asara da na tafka mai ɗinkin ma bai min ba? Wayyo ne, wai ita wannan wace irin mace ce haka?" Haka ya faɗa a zuciyarsa, a fili kuwa ciro kuɗi yayi a cikin aljihunsa 3,000 ya miƙa wa mai mashin ɗin ya ce, "Gashi tafi, wallahi kin ci darajar wannan bawan Allah, da yau zaki san ke mara kunyar ƙarya ce. Bismillah zo, wallahi in ka fita da kafar ka ma ka gode wa Allah, domin sai na saka an maka mugun dukan tsiya. Irin ku ne kuke kuntata wa talakawa in kun samu dama. Allah ne ya san manufar jaki da bai yi shi da ƙaho ba." Yowa kanta mai mashin ɗin yayi da sauri Muzaffar ya kirke shi ya ce, "Dan Allah malam, ba fa girman ka ba ne. Sai ka tsaya kana faɗace-faɗace da mace, je ka mana." Buga mashin ɗinsa mai mashin ɗin ya tafi, sai yanzu take tunanin ina ta san wannan ƙamshin turaren. Tsaki ta ja a zuciyarta ta ce, "To ina ruwana da su ne, oho." A fili kuwa cewa ta yi, "Na gode, amma wallahi da kun sani ba ku bashi ba. A zura fa ya ɗauko ni amma ya ce wai 2,500." Murmushi Muzaffar ya yi kana ya ce, "Babu komai." Juyawa ta za ta shiga gida kawu ya sawo kai zai fito, tsayawa ta ya fito ya ce, "Falmata, lafiya nake jin hayaniya? Tun ɗazu nake jiran dawowarki amma shiru. Da kika tsaya yi har kika daɗe daga amso ɗinki?" "Kawu, mai ɗinkin ne baya nan. Sai na tsaya jiransa ya dawo kuma wai bai yi ba, da ƙyar na samu abin hawa." "To shige gida, Allah ya shirye ki. Ba na son wannan faɗan da kike yi da maza amma ba kya ji Falmata." Shigewa ta ba tare da ta ce ƙala ba, kallon su Muzaffar yayi, Allah ya yi shi da gane mutane don haka lokaci ƙalilan ya gane su. Cikin tashin hankali kawu ya ce, "Ranka ya daɗe, ba dai ku taya wannan ɗiban albarkar ba, dan girman Allah ku rufin asiri kar ka saka a kama ta, ku yi haƙuri." Rantsa ido Asif ya ganin babban mutum yana mai wannan magiyar, da sauri Muzaffar ya ce, "A'a baba, wajenta muka zo, abokina na rako." Da sauri Asif ya buɗe baki zai yi magana kawu ya ce, "Allah ya sa lafiya, ba kama suka ƙara zuwa ku yi ba." Asif ji ya tamkar ya ɗora hannu a kaya kurma ihu ko ya ji daɗi. Gashi kamar an kulle mai baki ya kasa magana. Bai tsinke da al'amarin ba sai da ya ji Muzaffar yana cewa, "Baba, daman wani babban al'amari ne ya kawo mu. Baba, alfarma muka zo nema kai mana. Tun lokacin da kuka bar Abuja muke so mu zo amma ayyuka sun mana yawa. Asif yana son ‘yar gurin ka Falmata. Mun zo tambaya ne, Allah ya sa ba a yi mata miji ba." Suman tsaye Asif ya kasa tantance mai kunnuwansa suke ji mai. Muryar kawu ya ji tana cewa, "Babban magana. Yanzu dai ga wayata, ku sa min lambar ku zan neme ku in dai na gama bincike." Da sauri Muzaffar ya amsa ya saka mai lambar wanda suka yi mai sallama suka shiga mota. Har a wannan lokacin Asif ya kasa tantance me ke shirin faruwa. Mai isaka bai dakatar da Muzaffar ba. Amsar da ya kasa baiwa zuciyarsa kenan. Har suka isa gida babu wanda ya ƙara magana, fitowa ya shiga ɓangaren su. Kicibis ya da Hajiya a ƙofar shiga fat ɗinsa tana zagaye da waya a hannunta. Da sauri ta juyo ta ce, "Kai kuwa Asif, ina ka samu gun shiga?" "Tun da Hajiya Kattumu mai dalilin aure wannan wacce gidan TV suke tallanta. Ta kawo min zuƙa zuƙon 'yan mata ka zaɓa. Amma shi da kake ƙoƙarin watsa min ƙasa a ido, na kira wayarka tana faɗa min wani shirman banza."
Muzaffar da shigowarsa kenan dariya zancen Hajiya ya basa ya ce, "Hajiya, Allah ya bar mana ke." "Amin, idan da gaske kake. Kai kuma na dawo kanka, don wallahi ba zan lamunci ka zauna da waccan juyar ba ba tare da ka auri mai kwan haihuwa ba. Ga kanan marabarka da gwauro kaɗan ce. Kamata ya lokacin da zaka taho ka taho da mai zubin taliya yar murjin, amma sai ka taho kai kaɗai. Ni shigo ka zaɓa ka dirje." Dabara ce ta faɗo mai ya ce, "Hajiya, yanzu daga fagunta nake." "Dan Allah, na san baka ƙarya, da gaske ne? Daga gunjikar tawa kuke, haka ne Muzaffar?" Muzaffar ne ya ce, "Eh Hajiya." Shiga ɗaki Hajiya ta ba tare da ta ce musu komai ba. Shi kuwa Muzaffar so yake ya gano ƙarshen wannan chapter ɗin. Don haka bin Hajiya ya dariya ce ta kusan kubce mai. Dannewa ya ganin 'yan mata sun ci ado sun fi su 10. Wayyo Allah, rigibar Hajiya ko sallah ba ta yi. Da sauri Hajiya Kattime mai dalilin aure ta ce, "Zaɓi ka dirje, kowace da ka ganta nan kwalin digiri ne da ita. Wannan da ka ganta master digiri ne da ita." Da nuna wata fuskar nan ta sha fenti sai taunar cingam take yi. "A ka'idar ƙungiyar mu hoto muke bayarwa a zaɓa. So lokacin da ta yi min magana ta ɗauki namba ta ne a talabishin ne. Ta ce min kai babban mutum ne, shi yasa na kwaso maka su muka taho. Akwai zawarawa a cikinsa, amma wallahi zamzam suke ciki da waje. Ko ina ya sha gyara, ba za ma ka ce an yi ba. Ga Ishla can sabuwa fil, ranar aurenta mijinta ya mutu." Kurɓar lemon da Hajiya ta saka 'yar aikin da ta kawo musu da snacks dai, kana ta gutsuri kek ta ƙara korawa da lemo ta yi fari da idanuwanta, tare da yarfa hannunta a warwaran da ta saka suka ba da wani sauti, kana ta ce, "Ɗan samari, ka zaɓa ka dirje, wallahi za su zame maka aljihu kai, saboda tsabar biyayya za su iya kwantawa ka bi ta kansu, domin sun horo ba ƙaramin training ne musu ba. Dan ni ba yau na saba harkar nan ba, na daɗe a cikinta." Zaro ido Muzaffar yake yi, tabbas Hajiya ta ɗebo abin da ya fi ƙarfin masifarta. Ko ya za su kaya da wannan 'yar duniyar? Tab, ni ma zan so in ga yadda za su kaya. Hajiya ce ta ce, "Ina mai dalilin aure?" Mai dalilin aure ce ta ajiye kofin hannunta kana ta ce, "Ranki ya daɗe, gani." Hajiya ce ta ce, "Ina mai baki haƙuri, yaron nan ya ce min yana da wacce yake so." "Hajiya, ban gane me kika ce ba." Haɗa rai Hajiya ta kana ta ce, "Abin da kunnuwanki suka jiye miki shi na ce." Tab, wallahi ba za ta sabu ba, sai na kashe uban kuɗi ki zo min da wannan maganar banzar? Kar ki ganki uwar manyan mutane, na rantse da Allah yanzu yanzu nan sai mu haɗu mu lakaɗa miki duka. Iya dai ƙarƙarinta a ce an kai mu gidan yari. Wannan kuma ba yau muka saba shigarsa ba, ya zame mana tamkar ɗakin uwarmu. In ban da rainin hankali na taso tun daga Sokoto na to ki ce min wai kun fasa? Muna da a garin nan ko hutawa ba mu ba muka yo nan. Ke, dakata mun. Ke dai an yi mara kunya, ki dube ni tsofai tsofai da ni ki dinga faɗa min waɗannan maganganun saboda ba kya tsoron Allah ya kwashe miki albarka? Mai dalilin aure ce ta ce, "Sannu uwata." Na ce sannu uwan tale. "Ku dakata, ku dakata, nawa ne abin da kuka kashe gaba ɗaya?" Muzaffar ya faɗa. Mai dalilin aure ce ta kama ƙugu ta ce, "300,000 domin jirgi muka hau." "Ok, ba ni account number ɗin naki." Karanto mai ta shiga yi, babu daɗewa sai ga alert. Tashi suka yi babu wanda ya wa Hajiya sallama. Kasa tafiya Nabila ta ji ta ba za ta iya barin gidan nan ba. Hajiya Kattuma ce ta riko hannunta domin ta san damuwarta ta ce, "Mu tafi, kar ki gwada min son zuciyarki." Bayan da ta iya haka ta bi su. Tashi Hajiya ta za ta shiga bedroom ɗinta, dariya ce ta kubcewa Muzaffar ya dinga yi har da riƙe ciki. Leƙowa Hajiya ta ce masa, "Inna lillahi Muzaffar, kar da ya kai ma ka haɗu da wannan ciwon na zamani mental processing da na ji a rediyo ana faɗa." Bai ce mata ƙala ba ya fita. Ɓangaren sa ya nufa, tura ƙofar ya kamar yadda ya tsammani hakan ce ta faru tana zaune. Ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana girgizawa tana kallon agogo. Mai, juyowa ta yi ta ce, "Habibti, ƙarfe 11 fa da minti 39." Rungumota Muzaffar ya yi kana ya ce, "Zance." Dariya ta yi ta ce, "Masha Allahu, ina hoton ƙanwar tawa, nuna min." Wayarsa ya zaro daga cikin aljihunsa, gallery ɗin wayarsa ya shiga ya miƙa mata. Dariya ta yi ta rankwashe shi a kakana ta ce, "Wannan fa hotona ne, ai na ƙanwar tawa nake nufi." Amsa wayar tasa yayi kana ya ce mata, "Tunda baki yadda ba shikenan." Abuja, Osokoro. Kamar an jefo ta haka ta shigo cikin gidan tana haki sai zara idanuwa take yi tana waiwaye. Domin yau ta ga bala'i ganin idanuwanta. Wurjanjan ta shiga cikin ɗakin mahaifiyar tata. Da sauri Hajja ta tashi ta ce, "Aisha, lafiya? Tun ɗazu nake neman ki amma wayarki a kashe, kin ɗaga min hankali." Kasa magana ta sai ruwa da take cewa a miƙo mata ta sha. Bata ruwan aka yi ta sha, buɗe wardrobe ɗinta tai tana fito da kayanta tana zubawa a akwati. "Aisha, lafiya yake haɗa kayanki tamkar wacce za ta yi gudun hijira?" Aisha ce ta ce wa mahaifiyarta, "Hajja, gidan mijina zan koma, ni wallahi na fasa auren wannan shegen mutumin. Ɗazu kin ga tijarar da matarsa ta aiko aka yi min kuwa da cewa za ta buga sunana a jarida da hotona? Ai kin ga in ta hakan ta kunyata ni a idon duniya. Har fa barazana ta yi min da rayuwata." Mahaifiyar Aishan ce ta ce, "To shi yanzu Allah isa bai sake ki ba." "Hajja, ko ya sake ni wallahi sai ya maida ni.
Ok, yanzu dai ki bari sai gobe sai ki tafi, dare yayi, ƙarfe 12 fa. Aisha ce ta ce wa Hajiya ta, Hajja, da zafi zafi ake dukan ƙarfe. Gwara na tafi tun da dai daɗin abin Abuja ba kamar sauran garuruwa ba ce da akwai tsaro. Zan isa lafiya, ina zuwa zan faɗa miki, kar ki damu. Ta faɗa tana jan akwatin kayanta. Allah ya tsare ki. Amin Hajiya Aishan ta ce ta ɗaga labulen ta fita. Inda ta ajiye motar ta nufa ta buɗe motar ta saka akwatin da ta rufe. Zagayawa ta wajen direba ta shiga. Ki ta yi wa motar ta tashi, hon ta yi wa mai gadi ya buɗe mata gate ɗin ta fita. Hawa kan titi ta zuciyarta cike da tunani kala-kala har ta isa gida. Hon ta yi wa mai gadi, ɗaya daga cikin masu tsaron gidan ne ya fito hannun riƙe da bindiga. Ganin ita ce sai ya koma. Babu daɗewa sai gashi mai gadi ya buɗe gate ɗin gidan. Shiga cikin gidan ta yi da gudu, fakin ta yi ta fito, ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan ne ya zo ya ɗauki akwatin nata. Har ƙofar da za ta sada ta da falo ya kai mata akwatin ya ajiye mata. Da yake ya san dokar ogan nasa, ɗauka ta yi ta shiga ciki. Ajiye akwatin ta yi a falo ta zabga tagumi tana tunani. Kano, NNDC Quarters. Dan da ya shigo ya kasa zaune ya kasa tsaye, ya rasa abin yi. Ko dan Hajiya ya yi aure, amma wannan ta dace ta zama uwar 'ya'yansa? Wace irin tarbiyya za ta ba wa 'ya'yansa? Anya kuwa ba auren yarjejeniya zai yi da ita ba? In Hajiya ta ga yayi auren hankalinta sai ya kwanta, zuwa wani ɗan lokaci sai ya sake ta? Tunda bisa dukkan alamu za ta yarda da wannan agreement ɗin. Da haka ya shiga toilet ya yi wanka ya ɗauro alwala, canza kaya ya saka kayan bacci farare tas da su. Shimfiɗa dadduma ya tada sallah, bayan ya idar ya ɗauki Alƙur'ani mai girma ya soma karantawa. Sai wajen ƙarfe 2n dare ya ajiye ya kwanta. Thomas sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da kuwa shiri na gaba. Ku dai kar ku manta, ku bayyana mana saƙonnin ra'ayoyinku a comment section. Ku yi mana liking, sharing, hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa.